Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wani abu wanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya duba wannan abun kafin ya siyi wayan nan. Ko kuma idan kana amfani da waya, ya kamata ka dinka duba wannan abun, ka san kan cewa mai wayar ka za ta iya da kuma me yasa wayar ka ba za ta iya wasu abubuwa ba. Saboda su dama wasu daga cikin mu ma suna siyo waya amma ba sa duba wannan abin. Kuma musamman ma dai masu siyan waya ya kamata a ce suna duba. Idan zaka siyo waya, ya kamata ka tambayi mai siyar da wayar, menene kaza na wannan waya, menene kaza na wannan. Idan bai gaya maka ba, ko kuma idan ya gaya maka, zaka iya ɗaukar wayar ka duba ka gani shin ta yi daidai da abubuwan da kake yi, za ta iya maka abubuwa. Saboda me? Ba mu san dai tattalin arzikin mutum ba, baka san mutum me zai iya yi da wanda ba zai iya yi ba, baka san kuɗin mutum ba. Amma ni wannan kamar shawara nake baka, idan zaka siyi waya ya kamata a ce ka duba wayannan abubuwa. Menene wayannan abubuwan? Wani lokacin zaka ga idan kana zaka siyi waya, wani zai siya maka waya bai san storage ɗinta, bai san misali memory ɗinta nawa ne storage ɗin da yake kan wayar ba, bai san RAM ɗin wayar ba, bai san komai akan wayar ba. To darasin na yau zan nuna muku ya za ka san wayannan abubuwan kafin ka siyi waya. Saboda wani lokacin wata wayar zaka ga, a shawarce dai idan mutum zai siya, ya zamana ya siyi waya, misali RAM ɗin wayar ya fara daga kan 2 gig RAM. Saboda mai idan ka siyi waya mai 1 gig RAM, zaka ga tana yin slow. Idan ka saka wani application din ma, kana cikin amfani da ita, kawai sai ka ga application din ya fita ya kulle kansa. To duk wannan issue ne na RAM. Abinda ake nufi da RAM, random access memory. Ku dan yi haƙuri, na faɗe shi da Turanci, ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba. Amma me da kuma irin storage na waya da komai dai, duk abin da waya ta kunsa zan nuna muku yanzu, zaka gani kafin ka siyi waya. Ko kuma idan kana amfani da wayarka, ya kamata ka duba ka san ma wayarka menene da menene da ita. To amma kafin nuna muku wannan abin da Allah, idan wannan shine zuwan ka na farko kan wannan tashar tawa, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, idan mutum zai siyi waya ko kuma ya je gurin masu sayar da waya, abu na farko da zai fara dubawa kafin ya siyi waya, ko kuma idan yana amfani da waya yana so ya duba wayannan abubuwan ya san me wayarsa ta kunsa, abu na farko da zaka fara yi, kawai sai ka zo ka shiga cikin settings ɗin nan kamar yadda kuke gani haka. Kana dannawa sai ka yiwo ƙasa. Kana zuwa ƙasa zaka ga wannan gurin about phone. Abin da ake nufi da about, kamar a ce ma abin da wayar ka ta kunsa shine about phone. Abin da wannan wayar da ka ɗauka ko zaka siya, kawai da ka je gurin masu siyan waya ko kuma wayar ka kana amfani da ita, sai ka zo nan gurin ka duba ka ga me da me wayar ka ta kunsa. Musamman ma dai wanda suke zuwa su siyo waya sai su danna a nan gurin, tunda wani ba zai barka kai downloading wani application ka zo ka duba me waya ta kunsa ba, watakila babu data a wannan lokacin. To amma me wannan a jumlance zai kama maka duka abin da wayar ka ta kunsa, wadda zaka siya ko kuma wadda kake amfani da ita. Sai ka zo ka danna akai. Kana danna, bari nuna muku abu mafi muhimmi da zaka duba. Abu na farko da zaka duba, akwai wannan Android version. Duk da dai kan cewa wannan ba dole sai babban Android version ba, kamar misali kana da version 8 abin da ya sama, duk zai maka kusan duk abubuwan da muke yi. Amma mai abu na farko da zaka yi duba la'akari da shi shine wannan RAM, random access memory. RAM din waya ya zama na kan cewa babba ne, saboda wannan shine kusan magudana na tafiyar da abubuwa na manhajoji, application na kan waya. Application na kan waya yana amfani da wayannan RAM din ne, random access memory. Idan kana amfani da application, to girman memory RAM ɗin nan yana raguwa. Idan ya kasance RAM ɗinka ƙarami ne, to kana cikin amfani da application zaka ga application din yana kulla kansa da sauransu. To yawanci dai idan mutum zai siyi waya, ya duba dai daga kan RAM ɗinsa, a ce idan 2 gig RAM ne abin da ya sama, in ma da hali ka fara daga kan 4 gig, daga kan kamar wannan 4 gig abin da ya sama zuwa 6 abin da ya sama, duk ya wadatar. Amma idan ka siyi waya mai 1 gig RAM, akwai matsaloli da duk zaka iya fama da ita. Abu na biyu kuma shine ka zo ka duba storage in waya, menene girman memory ɗin kan waya. Kun ga abu na farko idan ka duba zaka ga, kun ga waya ta 128 gig ne, sannan na ci 52.77 gig gaba ɗaya. To waya ta girman memory ta na kan waya babba ne, sannan kuma RAM ɗinta babba ne. To wayannan abubuwan guda biyu su ne mafi abin da zaka fi dubawa lokacin da zaka siyo waya, ko kuma idan kana amfani da waya ka duba. Wani lokacin idan kaga application yana fitar maka, kawai da ka shiga application sai ga ya kulle kansa, yayi closing. To yawanci matsalar RAM ne. Idan RAM din ƙarami ne zaka ga yana yin haka. Idan kuma ba matsalar RAM ba ne, to dama wannan sai ka yi clearing waya, ka goge waya, sannan za ta da daidai. Amma yawanci mafi matsalar ta fi faruwa ne daga mafi ƙarancin RAM. Abu na ƙarshe, kamar yadda na faɗa muku, wayannan dai abubuwa guda uku kun gani: storage, RAM ɗinta da kuma Android version ɗinta, ya zama na duk wayannan manya ne.
Zai zama na kan cewa zaka dinga yin abubuwa sosai da wayarka. Idan zaka siyo waya, kaga wayar ka bata da wasu manyan abubuwa, ba dole sai memorin ka babba ba ne, amma mai abin dubawa RAM. Wasu wayoyin zaka gansu da 6 gig RAM, sorry, 60 gig, duk manya ne. Zaka iya, ya danganta da me kake sawa akan wayarka. Amma idan kana son ka sa abubuwa da yawa akan wayarka, zaka duba wannan memory din idan babba ne. Amma mafi abin duba shine RAM ɗinka. Idan wayarka ta fara daga 60 gig abin da ya sama, duk lafiya kalau, ko 40 gig ma abin da ya sama, duk lafiya kalau. Amma me ka duba wannan RAM din. RAM din yana da matuƙar amfani a wajen siyan waya. Ka dinka duba waya mai dan babban RAM. To wannan shine abin da zan nuna muku. Wannan da RAM da wannan da RAM da RAM da storage da kuma wannan Android version din waya, duk wayannan suna da matuƙar amfani, ya kamata mutum ya duba. Nagode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar ta, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.